Ya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya. Kamar yadda mai sauraro ka saba ji, wannan shiri na An Kwana Lafiya shiri ne da mukan tattauna da baƙi daban-daban kuma daga cikin al'umma daban-daban, sassa daban-daban na cikin al'umma da ya shafi rayuwar al'umma da kuma ci gaban al'umma kai tsaye a cikin wannan jiha tamu ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya, kamar yadda muka saba, mukan duba wasu jaridu a cikin wannan ƙasa domin kallon irin manya-manyan labarai da suke wakana ko kuma al'amuran da suka faru a wannan rana. Kuma cikin yardar Allah, a wannan rana a ta Litinin, muna sa ran karɓar baƙuncin guda cikin wasu mashahuran al'umma waɗanda da su ne za mu tattauna a cikin wannan shiri. Kuma idan mai sauraro yana tare da mu, cikin yardar Allah zai ji mu kai tsaye da kuma yadda tattaunawar tamu za ta kasance a cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya. Kamar koyaushe dai, sunana Shamsuddin Mustapha Ɗan Haki, na tare da, ko kuma in ce zan kasance da abokin aiki Usman Tijjani Abdulkadir.
Da ke buga mujallar Matashiya, Malam Abubakar Murtala Ibrahim. Za mu tattauna da shi akan wani biki na musamman da ita wannan jarida take yi a halin yanzu, ko in ce tun 'yan makonnin ma da suka gabata.
Na'am.
Amma Hausawa sukan ce waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. 'Yan uwa, a madadin ku da kuke zaune kuke sauraron mu, muna amfani da wannan dama da kuma a madadin shugabancin wannan gida mu yi wa babban bakon namu barka da shigowa cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an kwana lafiya.
To alhamdulillah. 'Yan uwa, ga masu musamman ta'ammali da hanyoyin da na sadarwar zamani, na tabbatar za su dinga ganin labarai na ita wannan mujalla ɗin, musamman dai a ɗan abubuwan nan tun daga siyasan nan na ga an buɗe wuta sosai, ana ta fitar da abubuwa.
Sadarwa.
Akwai biki da ita wannan shi wannan kamfani ko wannan mujalla take yi. Kafin mu kai ga wato shiga cikin abubuwan da za mu tattauna a ciki, bari mu koma gurin shi Malam Abubakar, za mu ba shi dama zai mana shimfiɗa dangane da me yake faruwa ga wannan kamfani a daidai wannan gaba da an ji shi a waccan kafar yaɗa labarai, an ji shi a can, an gan shi kuma a cikin wato kafafen sada zumunta yana ta waɗansu bayanan da suka shafi wannan kamfani. Malam Abubakar, me yake faruwa ne a kamfanin mujallar Matashiya?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan fara miƙa godiya ga hukumar wannan gida da ta ba mu wannan dama domin mu shigo cikin wannan shiri mai albarka, da kuma dukkanin ma'aikatan wannan gida, musamman waɗanda muke tare a halin yanzu. Mujallar Matashiya dai, kamar yadda ka sani, gidan jarida ne mai zaman kansa da muke wallafa labaranmu cikin harshen Hausa. Sannan kuma mun fara ta tun shekarar 2019, wato 2016, watan Oktoba. Tun farkon farawa muka fara tunanin cewar ya za a yi mu ƙirƙiri hanyoyi wanda matasa za su tsaya da ƙafarsu. Daga nan muka fara ta, wanda farawar ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da muke haskawa al'umma cewar suna da dama ko kuma suna iya ɗaukar duk wani abu da suke ganin cewar yana da wahala ko kuma ba za su iya ba, mutane su fahimci cewar za su iya shi.
Duk wani abu da mutane suke ganin yana da tsauri.
Yauwa, yana da tsauri. Tunda ka ga yanzu misali, kafin mu fara ɗin, idan ka ɗauka ka ce za ka yi mujalla ko za ka ringa wani abu wanda ya shafi harkar yaɗa labarai, musamman na rubutu ko na ji a rediyo ko na gani a ji a wato talabijin, to abu ne da ake tunanin mutum ba zai iya yi ba, ko kuma yana da wahala, ko kuma a'a, abu ne da yake buƙatar kuɗi. To sai gashi muka fara shi, Wanda ba mu da kuɗin, kuma ga inda muke a yanzu kusan shekara 3 muna tafiyar da waɗannan abubuwa, wanda mun fara buga ta a takarda, muka zo muka wato muka haɗe da muka tafi da zamani, muke rubutu a yanar gizo ko gizagizan sadarwa, sannan kuma muka ƙara bunƙasa aikinmu wajen kallo a shafinmu na YouTube, muke labarai da dukkanin shirye-shiryen da ake iya ji ko a karanta. To muna yi mu rubuta a karanta, sannan kuma muna yi a kalle mu a ji mu. To kusan shekaru 3, idan Malam Usman baka manta ba, akwai tambayar da ka taɓa yi min a wani shiri da muka yi a nan wajen, na cewar mun ce mujallar Matashiya, kuma kake magana cewar menene manufar cewa mujallar Matashiya, sannan kuma menene wato alfanu da matasa za su samu a ciki. A wannan maganar ina nan na ce dama zan tuna maka ita. To kaga
Musamman
Ranar ba da amsa ta zo kenan.
Yauwa. To ai
Kuma kaga musamman dama ita kanta jaridar an mata laƙabi da Matashiya.
Matashiya. To
Ita kanta jaridar gashi an ce, ko kuma in ce mujallar an ce mata
Matashiya. To kaga yanzu misali, kai a karan kanka ka tabbatar da cewar lallai ta matasan ce. Kuma duniya ma na tabbatar za ta
Dattijo ɗaya ne a ciki kawai. Duk ta matasa ce, amma akwai dattijo guda ɗaya a ciki.
Ina tunanin to kai ne.
Wanda a yanzu ya ɗan tsallaka layin matasa.
Shine ya yi kutse cikin matasan.
To kaga yanzu misali, bisa ganin dama da muka samu na ganin cewar muna gudanar da al'amuranmu, bari in fara maka daga farko. Yanzu idan ka ɗauki mujallu ko jaridu da ake yi na yanar gizo, da ba a iya yi gaskiya, ko an fara ba a iya riƙewa. To amma ganin cewar mun fara muna yi, gashi ta riƙu, mutane da yawa yanzu sun bazama, musamman waɗanda suke aiki a kafafen yaɗa labarai ko waɗanda suka yi ko waɗanda suke ciki a yanzu, za ka ga cewar eh, a tunda waɗannan 'yan matashiya ma suna yi, mu ma za mu iya kenan. To yanzu idan ka lissafa jaridu na yanar gizo da ake yi a halin yanzu, waɗanda mu suka gani suke yi, ina tunanin sai ka gaji wajen lissafa su. Akwai su da yawa waɗanda mu suka gani. Waɗansu ma irin tun da me da idan aka fara sai aka kamar abu ne da ba za a taɓa samun ribarsa ba, ko kuma abu ne da ba zai riƙu ba, saboda abu ne da sai ka ɗauki dogon lokaci kana yi masa wahala kafin lokacin samun ribarsa ya yi. To amma ganin cewar mun fara, matasa da yawa waɗanda suke tunanin a muna aiki, ko kuma waɗanda suke jira sun karanci fannin aikin jarida suke jira cewar a gwamnati ta ba su aiki ko kuma mu je wata kafa yaɗa labarai a ba mu aiki, da yawa yanzu za ka ga sun buɗe kafafen yaɗa labaran su na yanar gizo suna yi. Saboda me? Sun ga mujallar Matashiya na yi tunda To ta ɗore.
Ɗore.
Sannan abu na gaba, matasa da dama da ake yi, kasan an yi shiri a nan gidan, an yi mun yayi mun tura matasan da muke ɗauka muke horar su da sana'o'i daban-daban, wanda idan baka manta ba lokacin da na ce za mu ba da dama cewar mutum 100, sai kake cewa mutane 100 fa da yawa. Yawwa. So zuwa yanzu kaga mun yi sama da mutum 1000 ma waɗanda muka horar sana'o'i kuma kyauta ƙarƙashin wannan abin, kuma duk a cikinsu matasa ne waɗanda za ka ga waɗansu sun kammala karatu ba su da abin da za su yi, waɗansu kuma karatun suke yi, suna neman madogara ko kuma abubuwan da za su tallafi, za su taimaka kansu. Tunda misali, mutum yana ƙasan iyayensa ko yana ƙarƙashin iyayensa suna ɗaukar nauyin karatunsa, ka zo ka same shi ka koya masa sana'a, a maimakon wannan ɗaukar nauyin da za a ringa ƙila kuɗin tafiya ne, kuɗin da za ka hawa abin hawa zuwa makaranta, ko kuma kuɗin da za ka ɗan ci abinci a makaranta ko makamancin wannan. To a maimakon wannan sai ka samu ka koyi sana'a, abin da za ka yi ka je ka riƙe sana'an nan, ko da kuɗin da ake ɗauka ɗin ana baka za ka ringa amfani da shi, za a iya tattara a baka na wani lokaci. Idan aka baka za ka ci gaba da amfani da shi ko kuma ka ja jari akan abin da kake yi a ciki. To kaga wannan kusan nasara ce da za a ce an samu, wanda matasa da yawa za a tabbatar da cewar, ko kuma in ce ba ma wai sai na faɗa ba, duk wanda yake bibiyar mujallar Matashiya, da yawa waɗansu ma sun san cewar an sami Wannan ci gaba musamman ɓangaren matasa waɗanda suke bibiyar mu, na tabbatar za su ba da wannan tabbaci.
Na. To, Malam Abubakar, ban sani ba idan za ka iya tunawa a wancan shirin da muka gabatar ɗin, mun mai da hankali akan irin ƙalubale musamman da yake ciwa irin wannan harkokin tuwo a ƙwarya. Batun harkar jaridu a nan yankin arewacin Najeriya abu ne wanda yake da kamar wahalar gaske. 'Yan uwanmu daga wasu sassan Najeriya suna ƙoƙari su ga cewa sun fara kuma abin ya ɗore. A baya na san mujallar Matashiya ana buga ta a takarda, ma'ana a mujalla ɗin a fitar da ita. Kuma katsam daga baya sai aka ji kun dakatar da hakan, kun fi mai da hankali kan abin da ya shafi hanya ta wato hanyoyin sadarwa na zamani ɗin nan. Kamar menene ya ɗau hankalinku ko dalilin da ya sa kuka ɗau wannan mataki ɗin?
To, a duk abin da kake son ka samu nasararsa ko kuma ka fahimce shi sosai, ko da a ce lokacinsa ya wuce, in dai kana son ka samu ƙwarewa da kuma dukkanin ilimin da yake ciki, ko da lokacinsa ya wuce ka fara shi daga farko.
Na'am. Na'am.
Lokacin da muka fara mujallar Matashiya, lokacin jaridu kasuwarsu ta yi ƙasa wadda ake sayarwa a takarda.
To.
Amma muka fara saboda mu samu gogewa da kuma fuskantar dukkanin wani ƙalubale da ake fuskanta wajen ganin an ƙirƙiri irin wannan abu.
Na'am.
Na farko kenan. Sannan muka ga to tun da mun yi tabbas za mu iya ɗorewa, to bari mu fara ƙoƙarin daidaita kanmu da zamani. A shekarar 2017 sai muka fara tunanin ya za a yi mu fara na kallo. Tunda idan ka ɗauka za ka ga karatun ma a yanar gizo ba kowa ke son yi ba.
Haka.
Ba kowa yake son ya yi karatun a yanar gizon ba. An fi son a ji ko kuma a gani. To don haka sai muka ɗauki, muka tsallake wannan rubutu na yanar gizo, sai muka tsallake muka koma inda za a gani. Kaga mun sama wa al'umma sauƙi yadda dai suke buƙata. Amma wancan ilimin na musamman ne, in dai baka yi shi ba, to ba za ka taɓa fahimtar ko kuma samun ilimin da yake ciki na ƙirƙirar abu, musamman abu wanda za ka yi, ka ƙirƙire shi, ka daidaita tunaninka da al'umma me suke so a daidai lokacin da suke buƙatarsa, ka yi shi yadda za su karɓe shi. Tunda yau ne ka zo ka yi rubutu ko ka yi abin da za a kalle ka, in ba ka yi abin da mutane suke buƙata ba, ba za a kalle ka ko kuma a karɓa a karanta ba. Tunda kana yi ne, ka yi saboda a ɗauka a gani ko kuma a ɗauka a karanta ko kuma a saurare ka.
Na'am.
Tunda yanzu kamar yanzu idan ba alfana a gabatar da wannan shiri misali, ai ba za ka samu masu sauraro ba. To haka masu rubutu, haka masu kallo. To sai muka fara ƙoƙarin daidaita kanmu da wannan zamani. A haka ana tafiya tunda ana ƙara bunƙasa, kusan zan iya ce maka duk kusan jaridu da ake yi da waɗanda suka yi shura a Najeriya gaba ɗaya yadda suke bugawa ma sun rage. Daina bugawa ne ba zai yiwu ba, amma an rage bugawar. Saboda me? Saboda tafiyar da ake da zamani. Kuma sun zo sun fara daidaita kanmu. Zan iya ce maka inda muke saka shirye-shiryenmu na kallo, shirye-shiryen da muke sakawa kafafen yaɗa labarai ba waɗanda suke da irin tsarinmu. Kusan mu ake kallo yanzu waɗansu suke ƙoƙarin tasowa ko su fara.
Na'am.
Mu kuma kaga zan iya ce maka tun 2000 wato 2017 muka fara, 18, 19, kusan shekara 2 muna gabatar da wannan. A cikin 2018 muka zo muka fara rubutu na yanar gizo. Saboda me? Saboda ana bibiyar rubutun. Duk da kasancewar za ka ga mutane suna da rauni wajen karatun. Za ka ga wani idan abu ne da zan iya cewa ake fuskantar ƙalubalen da ake fuskanta musamman jaridu, an zo an rubuta labari, ka ga mutum yana kawai baya buƙatar wai ya shiga cikin labari, kawai wannan kanun labaran sai ya wuce.
Kawai da ya ga kanun labaran.
Daga ya kalli wannan kanun labaran sai ya wuce.
Sai ya wuce.
Kuma labarai za su bashi da dama.
Sai za su bar shi da dama.
Eh.
Saboda me? Kanun labaran na za a yi abu ne da ja hankalinka. To waɗansu a nan suke yanke hukunci.
Ja hankali. Haka.
To shine
To amma ba kwa yin wani abu da zai ja hankalin shi misali mai sauraro ko kuma mai bibiyar ku a shafukan sada zumunci don ya tsaya ya bibiyi wannan labarin tun daga ya ga? Amma ina ga mu bar wannan tambayar idan mun dawo saboda na ga ana ɗaga mun hannu, za mu je sashen mu na talla mu karɓi saƙo,
Sai a ɗora ba.
To.
in mun dawo sai mu ɗora kan batun.
To Allah ya dawo da mu lafiya.
Baƙuncin Malam Abubakar Murtala Ibrahim, Malam Abubakar Murtala Ibrahim, mamallakin jaridar mujallar Matashiya wanda ake buga ta a nan jihar Kano.
Kuma wani ɓangare ne na bikin da ake yi na cikar wannan mujalla shekaru 3 da fara bugawa. Alhamdulillah, an ji kashi na farko na shirin ya yi shimfiɗa kan yadda aka faro da kuma irin wato fatashin da aka yi ta yi har aka kawo gabar da ake a halin yanzu. Kuma kafin mu tafi tashin mu na talla, abokin aiki Shamsu yana tambaya ga Abubakar, inda ya tambaye ka akan cewar kamar yadda kace mutanen mu suna da rauni wurin bibiyan labari, kuma ko shakka babu akwai wannan. To amma sai dai abin da na sani shine ga wanda duk ya san labari ko a jarida ko ma a me, inda ya rubuta za a rubuta maka kan labari. Kan labarin nan kawai kwaɗaita maka ake yi. Wataƙila in ka karanta abin da yake ciki sai ya kamar ma ba lallai abin da kai kake tunani ba ne a cikin labarin. Misali, dab da shekarar 2015, ina zaune wata rana a wurin aiki kafin wannan gidan rediyon, sai na ga wani labari da sunan wani cewa an kashe wane. Wane nan da na sani babban mutum ne a wata jiha da take can yankin kudu maso kudancin Najeriya, kuma yana jam'iyyar adawa. Kawai gaba na ya faɗi, na ce to zaman lafiya a ƙasar nan dai sai abin da hali. Amma abin da za ka mamaki, da na karanta labarin sai na ga kwata-kwata ashe ba wancan mutum ba ne, suna ne kawai zo ɗaya. Kuma maimakon su ɗauko ainihin wancan sunan na mutum, sai suka ɗauko sunansa wanda yake kama da na wannan
To idan aka ɗauko ainihin sunan wancan, ta ina za a ja hankalin ka karanta labari?
Yauwa.
Kuma abin da muke so a kullum idan muka ɗora wannan kanun labaran, a shiga a karanta.
Haka.
Saboda shiga a karantan, yawan mutanen da suke ziyartar irin waɗannan shine ribar misali.
Shafuka.
Saboda idan kai alƙalanci daga gefe shikenan kuma.
Su a ɓangaren su shiga a karanta din, kamar yadda ya ce shi shine ribar su.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Kuma shine ilimin. Tunda wani abun sai ka shiga sai ka ga abu ne da zai amfane ka kai kanka. Tunda ka ga yanzu misali ya faru a nan Kano, inda aka taɓa yin wani labari shi ma babba ne a Kano, ya faɗi wata magana misali, mutanen sai suka ɗauki iyakan magana aka ringa yawo da ita. To kaga irin wannan wato duk yana ɗaya daga cikin irin rauni wajen karatun, kaga a yanar ma gizon kenan, wanda zaka ce a wayarka ko a wato na'urar mai kwakwalwarka haka zaka ɗauka ka buɗe kawai ka karanta. To wannan ɗin ma wahala yake wa mutane. An fi son dai a ji ko kuma a Kawai.
Kawai mutum ya gani ko ya ji shi kenan.
Kenan kawai.
Eh, wataƙila shi ne sa kuke yawan amfani da wannan tashar taku ta YouTube
Yawwa, ta YouTube wajen gabatar da shirye-shirye. Tunda duk abin da muke yi a mujalla shi muka ɗauka muka ɗora shi a wancan. Shirye-shiryenmu duk abin da ka sani yadda ake tsari na shirye-shirye a gidan rediyo ko TV ko jarida, haka muke yin sa a can.
Na'am. To misali, Malam Abubakar, a baya kai batun cewa dalilin da ya sa kuka fara da buga jaridar ko mujallar don ku sami ƙwarewa akan yadda al'amuran suke farowa. Gaskiya ne a ce mujalla an fara ta irin tsawon wannan shekarun, ko shakka babu akwai matsala. Amma mai sauraro zai so ya ji kamar manya-manyan ƙalubalen da kuka dinga cin karo da shi a wannan tafiyar taku shekaru 3 baya da suka wuce.
To, kaga yanzu misali farko da muka fara mujalla lokacin, ana ta tunanin cewar yanzu zamani ne da ya zo na wato duniya a tafin hannunka, kana da wayarka ko kana da na'ura mai ƙwaƙwalwa za ka ɗauka ka karanta, ka kalli duk abin da kake buƙata. Amma mun fara wannan ne, duk mutumin da ya iya jure buga wannan, ba aikin da zai bashi wahala aikin jarida.
Kuma ka ga haka a zahiri.
To ai ba abin da ya kai wannan wahala. Duk aikin jarida yanzu misali ai muna zaune a nan muna magana ko?
Tattaunawa haka.
Muna tattauna. Magana muke yi muna zaune mun tashi kenan. In ma ajiyayyen shiri ne, in aka ɗauka aka naɗa aka gyara shi aka ajiye shi kenan. Amma rubuta ko wallafa mujalla ko jarida da mutane ƙalilan waɗanda ba su da ko sisi, aka ce ka iya riƙe shi, to wallahi dan yanzu kaga yanzu wani yanar gizo, wani TV na kallo da ake yi da muke yi ko rubutu, duk abu ne mai sauƙin gaske akan wallafa mujalla. Kaga dai kwana 30 a wata muke yin ta.
A wata suna fita sau ɗaya.
Amma a wannan kwana 30 ɗin, idan ka ga hankalina ya kwanta, sai na fito ƙarfe 5:30 na asuba. Na je na ba wa mutanen da za su tafi da ita garuruwa ko ƙasashe waɗanda suke zuwa suke karɓar jaridu a nan.
Garuruwa.
To daga wannan lokacin na san duk inda ƙarfe 10 ta yi na safe, sannan hankalina zai kwanta.
Ka kammala.
Nutsuwar da zan samu bai fi ranar shine zan iya bacci zuwa washe gari. Duk inda aka yi kwana 3 baya ka fara tunanin ya za a yi ka fara wancan, ba dare ba rana.
Subhanallah.
Kaga ba abu ne da za ka ɗauka ƙila in yanar gizo ce in rubuta in saka.
Wato hutun dai ƙalilan ne.
Ƙalilan ne.
Malam Bakar, mai sauraro musamman wanda ya datse mu a cikin wannan shiri ko kuma Yau yake jin yana jin labarin mujallar Matashiya, amma yau ya yi katarin jin ka kana bayani a kanta. Zai so ya san jaridar Matashiya me da me ta ƙunsa.
To kaga jarida ko mujallar Matashiya gidan jarida ne da muke gabatar da dukkanin shirye-shiryen da mutane za su amfana. Muna labarai, muna shirye-shirye na addini, muna shirye-shirye na zamantakewa, muna shirye-shirye waɗanda ya shafi al'umma, al'amuran matasa. Sannan kuma muna shirye-shirye wanda ya shafi rayuwar al'umma, abubuwan da mutane suke kai a yanzu ko kuma suke fuskanta, wanda muke ƙoƙarin isarwa ga gwamnati. Kuma alhamdulillahi idan muka yi irin wannan, gwamnati na kallon abin, ta ɗauki abin ta yi amfani da shi ko ta magance wa mutane al'umma abin da yake damunsu.
Na'am. To, Malam Abubakar, misali a yanzu ma iya canza sunan mujallar Matashiya mu ce wataƙila mujallar Matashiya wacce ake bugawa a shafin yanar gizo-gizo kamar yadda waɗansu da yawa akan haka ake kiransa kai tsaye. Me yasa ba za a abin nan ba?
Ai muna na kallo kuma ko? Ai kamar ba iya matashiyar.
Amma dai batun wancan ɗab'i ɗin da ake wallafawa da ake ta takarda, akwai yiwuwar nan gaba ku dawo ku ci gaba da wallafa ta?
Eh, tunda ai muka fara, mun san cewar idan lokaci ya tafi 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 misali aka samu abin da ake buƙata, misali mun samu hanyoyin da za mu iya ci gaba da bugawa, za mu buga ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma in aka samu lokaci ana tunanin nan gaba kamar wadda masana ke magana cewar ai ba ta yadda za a bar rubutu gaba ɗaya, ba zai yiwu ba, sai an dawo dole an ƙara rungumar wannan rubutu ko kuma ɗaukar takarda a karanta, amma ba kamar da ba.
To.
Idan wannan yanayi ya zo, tun da dai muna nan, in sha Allahu inda rai da lafiya, ai muna kan gaba ma.
Kuma za a yi da ku. Na'am. To, Malam Abubakar, menene sirrin da kuka yi amfani da shi ko dabo, za mu ce dabo kenan, wanda ya taimaki wannan mujallar ta kai har wannan lokacin tana aiki? Mun san akwai wanda ba su kai rabin shekarun da kuka ba yanzu suka gaza kuma an ma manta da tarihinsu.
Amma kuma da suka gan mu yanzu sun ɗago ba?
Suna ƙoƙarin dawowa.
Kun musu ƙaimi kenan.
A'a, ai duk wanda ya kalli yadda ake Matashiya, ya ga abubuwan da ake yi, misali ana wallafa, aka zo yanar gizo, aka zo ana yi a kalla. Shirin da muke yi ba gidan talabijin ɗin da za ka ɗora bai kalli ba.
To amma abun tambaya a nan shine yanda kake abubuwan nan kuma kana batun baku da kuɗi zai ba mutane mamaki.
Eh.
Wataƙila ko wasu a bayan fage hamshaƙan mutanen da suka tsaya muku suna bayan ku da kun miƙa hannu kawai sai su ciko muku su sai ku dunƙule.
Sun yi wa kamfanin katanga ko?
Eh, shi ne ai.
To, bari ka ji in faɗa maka wani abu misali. Yanzu idan ka ce, ta yadda za ka gane cewar muna da kuɗi ko ba mu da kuɗi, ka kalli mutum nawa ne a ciki.
Na'am. A cikin kamfanin.
A cikin kamfanin. Mutane nawa ne a ciki. Idan da kuɗi za mu ibi ma'aikata. Idan ka ɗauki aikin da mutum ɗaya yake yi, ni kaina yanzu misali idan ka ɗauki kamar fannin da kowane fanni yanzu misali ɓangaren rubutu. In ka ɗauki mutanen da suke yin rubutu, sai ka ga za ka yi mamaki in aka faɗa maka.
Amma ai akwai tsarin da akan yi na ku taƙaita ma'aikata don ku jiyar da su daɗi yanda ya kamata. Ku kula da rayuwarsu sosai su abun nan.
To bari ka ji, yanzu, yanzu misali idan ka ce za ka ɗau abu ka fara, ai ina tunanin ka fara yin abu sai ka fara yin mai ingancin da mutane za su kalla sannan za su bi ka har su ɗauka su baka.
Ba wannan tsarin mujalla ta ɗauka ba, Matashiya? Eh. Na'am.
Tunda misali ai kai ni na ƙirƙira misali na ce zan yi. To wannan shine sirrin zan yi sannan ka yin.
Ka kuma tsaya akan za ka yi.
Gashi ma ina yi.
Na'am. To, Malam Abubakar, kamar ƙalubale misali, kuɗi ƙalubale ne ko shakka babu kamar yadda ka bayyana da kuma kayayyakin aiki. Najeriya ƙasa ce wacce maganar wutar lantarki ma abu ne mai wahala. Takardun nan da sauran abubuwa da ake wasu ta shigo da su ake cikin ƙasar nan. Tsawon shekaru 3 nan kamar wace nasara ce wacce za ka ce ka same ta a ciki kuma wacce a zuwa yau ɗin nan kake alfahari da ita?
To, ai ba ni kaɗai ba, kai ma za ka yi alfahari da haka.
To, to.
Saboda adadin mutanen da muka koyar da sana'o'i, ba za su, ni ba zan iya gane waɗansu da yawa daga ciki ba.
Amma sana'ar nan wai ta shafi aikin ne ko sana'a ce akan wani abu daban?
A'a, sana'a ce wadda ta shafi aikin, ta shafi wani abun daban, sana'o'i ne daban-daban. Wanda an gayyaci waɗansu da suka amfana da sana'o'in da muka koyar cikin wannan gida. Kuma abin da zai baka zai burge ka misali, duk wanda muke koyar da sana'o'in da yawa za ka ga sun je sun ci gaba da yin waɗannan sana'o'i nasu.
Na'am. Na'am.
To.
To ni ba abin da ya fi burge ni irin wannan.
Kana jin daɗin haka?
Ai ba kaɗan ba. Saboda a rayuwata ina buƙatar in ga na samu, in ga matashi ko matashiya ta samu sana'a wadda za ta dogara da kanta.
Na'am.
Saboda sana'ar hannun nan ita ta ƙirƙiri matashiya har ta kawo ni zuwa yau.
Ta nan ka fara kai ma?
Ta nan na fara. Kuma nan ina nan ina yi.
To Malam Abubakar, mujallar Matashiya a da idan aka wallafa ta, akan kai ta garuruwa garuruwa, wataƙila har da ƙasashe maƙwabta ma. Baka tunanin wannan mutanen da ake kaiwa wannan mujallar taka kamar ka rasa su sakamakon daina kai musu bugaggiya ko wallafaffiyar mujallar Matashiya?
To ba za ka ce ka rasa su ba, tunda duk mutumin da za ka ce zai ɗauki takardarka ya iya karantawa, to insha Allahu muna fata za ka samu mutumin nan zai iya samun waya da zai iya bibiyar ka a wannan lokaci. Idan mun ɗauki mutane misali mutum 10,000 da muke siyarwa da mujalla ko muke raba mujalla a duk wata, a wata za mu raba wa wannan mutanen. Idan ka ɗauki shirye-shiryen da muke yi na kallo a wata, sai ka ga sama da miliyoyin mutane ne waɗanda ba a maganar Kano ake ba, ba maganar arewacin Najeriya ake ba, ba maganar Najeriya ake ba, maganar Afirka ake ba, magana ake ta duniya. Za ka yi mamaki ganin yadda mutane waɗanda suke jin Hausa a duniya suke bibiyar mu. To kaga ai ci gaba ne. Idan ka ce ma misali ka rasa mutane, ba za ka ji daɗi ba. Wanda ya saba karɓar abinka yana ƙaunar ka. Tunda duk lokacin da ka fara, yana bibiyar ka, yana samun abin da kake yi, yana karantawa, kaga yana jin daɗi kuma yana yabawa da abin da kake yi. Shine sakayyar dama da zai maka idan ka wallafa ya siya, kuma yana jin daɗi kenan. Amma idan ka rasa mutum ɗaya, to ƙila ka samu sama da mutum 100,000 a wani ɓangaren daban.
Na'am.
Wanda kuma muna isar da saƙonninmu duniya. Nan gai mamaki irin Saudiya, America, China, India, ina in za ka ji mutane na kira ko waɗanda suke bibiyar mu ma haka. Za ka ga mamaki irin yadda suke, za ka ji mutane na cewa muna ƙasa kaza, muna jin daɗi. Akwai waɗanda za su kira su ce yadda kuke abinmu kamar ga mu ga ku. Ka gane? Akwai shirye-shiryen da za ka ga an fita a bakin titi ko a kasuwa mun je mun yi, mutane suna maganar ai sai muka ji kamar a Najeriya muke.
Suna karanta labarukan ku.
Suna karanta, suna kalla.
To amma misali Malam Abubakar, a rukunin al'umma da muke da su, akwai tsofaffi, akwai dattijai, akwai dattijan matasa irin ku, akwai matasa, akwai kuma yara.
Na'am.
Wani rukuni kamar abin nan mujallar Matashiya take hari misali?
Ai ba inda ba mu taɓa ba. Tunda akwai abin da za ka ce idan ka kai maƙura wajen kula da addini, akwai shirye-shirye wanda waɗanda suke farfesoshi misali a ɓangaren addini suna bibiyar mu. Idan ka ce maganan matasa, waɗanda suke matasar muna taɓa al'amuran da suka shafi matasa. Idan ka ce abin da ya shafi ma'aurata, muna taɓa ɓangaren da ya shafi ma'aurata. Idan ka ce ɓangaren al'amuran yau da kullum, muna yin wannan. So don haka ba wani ɓangare da zaka ce wai ka waye nan ka hangi nan.
Amma wanne suka fi ƙarfi?
Wanne suka fi ƙarfi? To ai ka san a duniya gaba ɗaya matasa sun fi yawa ko?
To mata fa su wace dama ake ba su a mujallar Matashiya?
Kaga akwai shiri na matasa, akwai mata a ciki. Idan aka yi maganar ma'aurata, mafi yawancin mutanen da suke fuskantar matsaloli ko kuma ƙalubale mata ne. Akwai shirinsu na musamman da muke amsa irin waɗannan abubuwa.
Na'am. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna sauraron shirin An Kwana Lafiya wanda yake zuwa kai tsaye daga nan Aminci Rediyo mai gabatar da shirye-shirye akan mita 300.9 zangon FM, inda yau muke karɓar bakoncin Malam Abubakar Murtala Ibrahim, mamallakin mujallar Matashiya da ke nan jihar Kano. A mujallar da ake wallafa ta a takarda a da da kuma a shafin yanar gizo a halin yanzu da kuma tashoshin YouTube kamar yadda ake ta abun nan.
Yanar gizo a yanzu. Na'am.
A yan uwa, muna tattaunawa da shi ne akan bikin cikar shekarar wannan kamfani ko mujallar a shekaru 3 da fara wallafa ta zuwa yau ɗin nan. Amma Malam Abubakar, wane buri kake so ka cimma da wannan mujalla, musamman yadda kuke ƙoƙarin goga kafaɗa da tafiya ta zamani?
To, duk wanda yake ƙirƙira abu ko kuma ya fara abu, abin da yake buƙata a ce yau misali ni nake yi, ina yin aikin mutum 50 misali ni kaɗai, ina aikin mutum 30 ni kaɗai.
Na'am.
To matsa gefe, mutane 30 ɗin nan gaba ɗaya su shigo su samu su ringa wannan abun ta yadda su ma za su amfana.
A cikin mujallar Matashiya kenan.
Na'am.
Idan baka manta ba, kaga muna magana bugawa, muna magana wallafa a yanar gizo, muna magana kallo. To idan ka ɗauki kowanne abu ne da za ka samu matasa da yawa wanda sai sun amfana da duk abin da ake yi. Misali wajen ɓangaren kallo, akwai wanda zai ɗauka kamar yadda kake gani, akwai wanda zai tace, akwai wanda zai duba, akwai wanda zai kaza, akwai wanda zai kula da murya, akwai to abu ne da za ka samu mutane da yawa wanda za su amfana da wannan. Kuma sannan abin da nake so, yadda ake gani a YouTube ko kuma a wannan, a samu mutum yana talabijin ɗinsa da wuta a gidansa, duk da dai misali ƙarancin wutan ma yana taimakawa wajen sai dai mutane dole dole aka koma wannan YouTube ɗin.
Na'am.
Amma duk da haka muna burin a ce yau mun hau tauraro ana kallon mu, muna burin a ce akwai Matashiya Rediyo, muna burin a ce zamani ya dawo an ci gaba da siyan jaridu muna wallafawa.
Na'am.
Sannan mutane da yawa su amfana ta yadda za a sama musu aikin yi a wannan ɓangare.
To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Mafi yawancin wannan al'amuran akan fara su, amma da zarar a ce misali wanda ya mallaki abin ta Allah ta kasance a kansa, sai ga abin shi ma kamar ya tafi kenan. Akwai wani foundation da kake kafawa wanda zai tabbatar da cewa ko bayan ba rayuwarka a yau in ta Allah ta kasance mujallar Matashiya za ta ci gaba da ɗorewa?
Akwai, tunda yanzu misali duk abin da ake yi, kamar yanzu ba karkace mutanen da suke tare da mu wanda muke aiki a halin yanzu, duk wani fanni da ka ba su a wannan ɓangare za su iya riƙewa.
Na'am. Na'am. To.
Duk wani ɓangare da ka sani za su iya riƙewa.
Na'am.
Duk abin da nake yi za su iya yi. Duk abin da ake yi sun sani, an koya musu, suna gani kuma suna yi ma, ba ma magana za su iya yi ba, suna yi.
Na'am. Tu da kankin kansu.
To dan yauwa da kankin kansu. To kaga ina nan bana nan, mujallar Matashiya dai tana nan, kuma mutane za su ci gaba da amfana da ita.
So, a shafinmu na Facebook mun rubuta wannan tattaunawa kuma mun samu saƙonni. Misali Abdulrashid Khan Hausawa ce, Assalamu Aminci Radio, fatan alkhairi ga shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala. Sannan ya ce tambayarsa ita ce, yaushe mujallar Matashiya za ta fara gabatar mana da shirye-shiryen India? To,
A intanet.
kamar yacce Aminci Rediyo take gabatarwa, sannan zuwa yanzu wace nasara mujallar. To ina ganin wannan tambayar ta ƙarshe ya riga ya amsa nasara, musamman dai abin da yake alfahari da shi cewar matasa sun samu abin yi da sauran abubuwa. Yaushe ku fara gabatar da shiri na India?
Ba da daɗewa ba.
A cikin
Ai saboda yana da mutane, kuma duk abin da yake da mutane, wato mu dama saboda mutanen muke yi. Kuma akwai mutane da yawa waɗanda za ka ga suna da sha'awa a irin wannan ɓangare, kuma ba da daɗewa ba insha Allah abin da yake raina ma yana ma raina.
Na'am. To alhamdulillah.
Yana raina insha Allah.
To Suleiman Kabir shi ma tambayar da an amsa, shi ma batun nasarorin da aka samu yake faɗa, ina ganin ya amsa ta. Ya kira mu da Ƙofar Gabas Kazaure.
Na'am.
Akwai Itisiyel Abu Yasmin ce, Assalam, fatan alheri gare ku, ina yi wa babban bako barka da zuwa da shigowa, to za ku tashi lafiya. To mun gode ƙwarai. Idris Hassan Abubakar shi ma fatan alheri yayi. Akwai Mubarak Abdulsalam shi ma haka. Sani Ɗayi da ce wannan tattaunawa muna karuwa da ita kuma muna jin ku sosai ta Tune In. To Sani Ɗayi da za mu so ka rubuta mana daga inda kake bibiyan mu ta manhajar Tune In ɗin. Ko shakkawa mun gode ƙwarai da gaske. Akwai Aminu Abubakar Muhammad Koki shi ma ya ce fatan alheri. Isiyaku Hamza Gogori Kano ya ce assalamu alaikum, ina muku fatan alheri kai tsaye daga nan garin Gogori. Muke sauraron ku. To mun gode ƙwarai Malam Isiyaku Hamza Gogori. Malam Abubakar, akwai layukan waya wanda za mu buɗe don ba masu sauraron mu dama su shigo kai tsaye su yi tambaya gare ka.
Na'am.
Sannan kuma kafin mu je ga masu sauraron ɗin shine, kana da buri na ka ɗaga darajar mujallar Matashiya a ce nan gaba an samar da kamar tasha ta talabishin ko kuma ta na'urar tauraron ɗan adam da aka ce satellite da sauransu?
Ai na faɗa.
Kana da wannan burin?
Sosai
To me kake yi domin cimma wannan burin naka?
Gashi nan muna jajircewa wajen yin aiki ba dare ba rana. Kuma muna
Amma Malam Abubakar,
Akwai Na'am.
kamar yadda na ga wani ya turo min text yake cewa shi ya san harkar, yana mamaki a ce kai kaɗai yanda kake wannan batun, kai kake ɗaukar wannan gabaran kake aiwatarwa. Ya ce don Allah in dai da wasu wanda suke tallafa maka, Ko baka fito ka faɗa kai tsaye ba, ka yi bayani ka tabbatar da cewa akwai wanda suke taimaka maka.
Malam Usman,
Eh.
Ya ce an yi Triumph su wane ne, gwamnati ne suna ƙoƙarin faɗo tasowa, amma gaskiya.
Ai bari ka ji, duk abin da mutum zai yi, in dai ya jajirce ya sa zai yi, zan ina hana ido na bacci.
Na'am.
Zaka ganni misali ko a yanar gizo ƙarfe 2n dare, 3n dare na sa abu.
Haka. Kullum online kamar da akan ce da turanci.
Ka fahimta?
Eh.
Zaka ganni ina wannan, ba komai nake ba fa, aiki nake yi.
Mhm.
Ka fahimta?
Na'am.
Saboda me? Ba ni da kuɗin da zan ce zan ɗibi mutanen da za su yi maka wannan aikin.
Haka.
To don haka dole sai ka jajirce ka yi. In dai ka jajirce za ka yi, kana da niyyar yin, to in Allah yadda za ka samu nasarar yin. Kuma kar ya manta fa, na faɗa masa ina da sana'ar hannu da nake yi.
A gefe. Ba da wannan ka dogara ba ita kaɗai.
Yawwa, wanda nake yi. Yawwa, to ai a can ake samun kuɗin da ake tafiyar da irin al'amuranta.
Kuma ita ɗin ma ina ga ai ba za a rasa hanyoyi na masu ɗaukar nauyi ba tunda a intanet ne akwai masu saka tallullukansu mai ƙarfi.
Eh, shi ai yayi wannan tambayan ma. Tallaka, eh.
To har yanzu misali ba mu fara wannan misali karɓar talla kowane ɓangare ba.
Na'am.
Duk da dai alhamdulillahi akwai mutanen da suke ba mu tallan kuma muna yaba musu.
Har yanzu.
Akwai mutanen da suke ba da gudunmawarsu. Misali mutum zai zo ya ce maka abin da kake yi yana da kyau, ka ci gaba da yi, in Allah yadda akwai nasara a ciki.
Mhm.
Akwai wanda zai baka talla duk da wato abu ne duk komin ƙanƙantarsa, ko da ba zai iya ɗauke maka nauyin abin da kake ko da rabi ba.
Na'am.
Duk mutumin da ya ce zo ga wannan yimin, ga abin da zan ringa yi, dole ka yaba masa saboda me?
Na'am.
Ya yi namijin ƙoƙari a wajenka, tunda wasu suna ganin ka ma ba su yi maka ba.
Na'am.
Mm.
To yanzu misali Malam Abubakar, irin wannan abubuwa ɗin abubuwa ne da suke da ƙalubale iri daban-daban, kamar maganar kuɗi da sauran su.
Mm. Mm. Mm.
Wani lokacin akan buƙaci al'umma su kawo ɗauki kamar mujalla da jaridu na san akan ba da dama ga masu wanda za su ba da gudunmawa ta ɓangaren rubutu, ka rubuta wannan article ɗinka haka ka kawo.
Mm. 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 Mm.
Mujallar Matashiya tana buƙatar irin wannan ɗaukin daga al'umma?
Eh, muna buƙata. To amma abin da zai baka mamaki, a yanzu wasu, ba duka ba, wasu da za ka ce yi min rubutu, a haka za ka yi Hausa da su, za ka yi Hausa sosai, amma in suka maka rubutu sai ka ga da ka tsaya gyara rubutun nan ma gara kai sabo.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Gwara kai naka daban.
Ai gara ka yi sabo. Ka fahimta?
Eh.
So za ka ga kuma su ne waɗanda suke wannan. To in dai suka yi rubutun, maimakon a ce misali sun yi rubutu ka dakatar da su ko ka yi, sai ka ɗauka ka ɗauki wato tunaninsa a rubutun sai ka sake rubuta wani.
Mm.
To,
Akwai tambaya daga Mustapha Idris Geza, ya ce fatan alkhairi gare ku, muna yi wa babban baƙo barka da zuwa.
na'am.
Tambaya ta ita ce, shin wace alama za a gani a shafin ku na Facebook ya nuna maka cewa wannan shafin mujallar Matashiya ne?
Zai ga hoton matashiyar 'yar tattabara haka da
To,
Ina ga kan mu cinye wa masu waya
alƙalami kuma da
eh, yawa to sai saƙo na ƙarshe Usman Sanusi.
dama, bari mu ɗan ba su dama ko waya ɗaya ce zuwa biyu.
Mm,
A to wannan ɗan gida ne, ya ce ina yi wa mai gidana barka da zuwa, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda wanda ya amfana da sana'o'i da wannan mujallar ke koyarwa.
Na'am.
mm.
To a 07058202277 da kuma 079022528 679.
To Usman Sanusi, mun gode ƙwarai.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam. To kana kan hanya sai ka ɗan matsa.
Ina tare da Sani da Ubi da Majalisar Gaskiya.
To muna godiya. A gurguje menene tambayar ka ga baƙon namu na yau? To wannan layin mun rasa shi ta Sani.
Hello, to ina ga Shamsu lambar maimaita lambar.
Alo, salamu alaikum. Alo, salamu alaikum.
To masu sauraro, lambobin da ya 07058202277 da kuma 090 22 52.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaika salam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na'am, kai tsaye kana tare da Ishaq Mamman Kero Shinkafi.
To a gurguje ba mu da lokaci.
Na'am, tambaya ta ita ce, lokacin da kuka fara aiki da wannan jarida, da mutane ne ya fara amfani ne lokacin da aka buɗe ta?
Mm.
Ma'aikatansu kenan? To ina ga tambaya wataƙila adadin mutane kuka fara da su.
To ai kafin a fara mujalla misali na gayyaci mutane waɗanda suka karanci fannin aikin jarida.
Na'am.
Lokacin da muka fara, ina faɗa maka mun fara sama da mutum 100 na gayyata.
Na'am.
Amma daga ƙarshe yau a gaji tun in an ka zo taro za a kawo ɗan abinci mai ɗan daɗi da lemo da
Mm.
Mm.
waye. To aka zo aka ga kai kullum a tafi yau ba abincin lemo ne, yau ba lemon ma ruwa ne, yau ba ruwan ma haka za a zo a zauna a tashi.
Eh. Subhanallah. Mm.
A haka ana tafiya ana yarwa ana tafiya. Sai da aka bar ni da jajirtattun mutane guda biyu.
Na'am. Wato gudun ya da ƙanin wani aka yi kenan.
Eh, sai da aka bar ni da jajirtattun mutane guda biyu.
To har yanzu ana tare da su?
Har yanzu muna tare da su.
Malam Abubakar, Wato tattaunawa wannan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kasancewar abu ka ɗauko a matsayinka na matashi. Duk da kamar yadda na ce ka fara gangara, kana ƙoƙarin tsallake layin matasan nan. Sannan kuma bayan wannan abu ne wanda yake na taimaka. Ka san akwai abin da ake cewa ɗabi'a ta karatu. A turance reading culture. Mutanen ba mu saba da wannan ba. Ba ka ganin akwai buƙatar lallai a dawo da yin waccan mujallar ta takarda ko da a wata 3 ne ko wata shida shida? Dan dai ya zama cewa an taimaki mutanen wanda ba sa wannan harkokin na social media. Da yawa akwai su kuma saboda sun saba da karatu, su ɗau littafi ko jarida su karanta. Ba ganin wannan akwai buƙata a tuna wannan damuwar da suke da ita?
Eh, yana da kyau kuma abu ne da yake da kyau kuma zai amfanar misali.
Na'am.
Amma idan ka ɗauka za ka ga cewar yanayin yadda ake bugawa, misali takaddun da ake siyowa na kuɗi ne masu yawa sosai. Bayar da aikin bugawar abu ne da yake cin kuɗi sosai, wanda idan ka ɗauko shi ka zuba shi a cikin nan, wato harkar rubutu na yanar gizo da kuma kallo, sai ka ga abu ne da za ka yi amfani da shi da yawa.
Na'am.
Su kansu ma'aikatan ma sai sun fi jin daɗi. Saboda me? Saboda kashe kuɗinka a wancan ɓangare ya fi yawa, su ma za su ɗan samu dai ko ba komai ba yawa su ma za su amfana.
Haka.
Ka fahimta?
Na'am.
So amma idan muka je muka bayan mun gama, tunda yanzu misali alhamdulillah za mu ce mun kafu.
Na'am.
Mun kafu a yanar gizon an sani, mun kafu a tibin ana kallo a YouTube ɗin mun an sani, sannan kuma ana bibiya. Idan muka kafu aka fara samun abubuwa ta can, misali aka fara samun tallukan da za a ci gaba da tafiyar da wannan suka riƙu, sai mu koma mu ci gaba da yi ko da wata uku uku ne, ko kuma mu dawo wata wata kamar yadda muke yi.
Na'am. To amma a gurguje lokacin shirin ya ƙare, ka ce ba ku fara karɓar talluka ba. Me yasa?
Saboda lokacin da muka fara a farko ana tunanin mutane nawa ne suke bibiyan mu.
To.
To alhamdulillah a yanzu kana da wajen mutum miliyan 2 da yake bin ka. Ai alhamdulillah. Ka san in ka je ka samu mutum ga zahiri ya duba mutanen da suke bibiyar ka, sama da mutum miliyan 2 ko kusan mutum miliyan 2 suna bibiyar ka.
Na'am.
Na san in dai mutum yana son ya tallata, zai samu mutanen da za su kalli tallansa kuma zai samu biyan buƙata.
To dan na ga akwai saƙo daga Inyas mai gida gyaran ya ce yana daga cikin masu bibiyar shafukan ku na ita wannan mujalla. Ya tambayi nasarori, ai tuni mun riga mun wuce wannan, kuma ya tambayi me kuke wajen shigo da gwamnati. Kuna buƙatar gwamnati ne?
To ka san to
Ai kun yi ƙarfi ku.
a'a, yanzu misali akwai abubuwa da gwamnati mana da za a ce za a tallata yauwa ko shirye-shirye ko kuma waƴansu abubuwa waɗanda za su.
Ta ba ku shirye-shirye wataƙila ko tallukan. Amma kun yi wani abu wanda za ku nuna gwamnatin buƙatar ku na wannan abubuwa ɗin?
Eh, mun yi a baya, hakan mu bai cimma ruwa ba, sannan muka ƙara muke ƙoƙarin yi a yanzu dai gaskiya don ba mu fara ba, amma a baya mun yi ƙoƙarin wannan sosai irin, amma ba mu samu biyan buƙata ba, duk da haka dai ba mu sare ba, muka ci gaba dai.
Nan gaba. Kuma gwiwar ku ba ta yi sanyi ba. To Malam Abubakar, me saƙonka na ƙarshe musamman ga masu bibiyar wannan mujalla taku?
To alhamdulillah, saƙona na ƙarshe a wannan shiri saboda kai
To
yauwa.
na gane.
A wannan shiri.
Yauwa, to ai a wannan shiri
Na'am.
Na yau ba, wataƙila gobe an kwana lafiya a
yauwa na yau.
Gobe ma za a ƙara.
ƙara dawowa.
To a wannan shiri na yau mutane duk abin da kake na farko waɗanda kai in ka yi karatu ka tabbatar cewar kana da duk ɗan adam da ka sani yana da baiwa da yake da ita.
Eh. Na'am.
Yana da baiwar da idan ya fito da ita ya amfani da ita zai amfani kansa, mutane za su amfane shi. Sannan idan ka ce ka yi karatu, ka yi amfani da karatun da kake da shi wajen ƙirƙirar wa kanka aikin yi. Kar ka ce wai sai gwamnati ta baka aikin yi ko sai ka samu aiki a wani ɓangare daban. Idan ma baka yi karatun ba, ka yi ƙoƙari, akwai sana'o'i da mutane za su dogara da kansu da yawa, kamar yadda muke koyar da sana'o'in nan akwai mutane da yawa waɗanda suke yin makamantan irin abin da muke yi. Yi ƙoƙari ka yi ƙoƙarin samun ka koyi sana'a daga ciki. Idan ka koya, alabashi ka je irin su ga dako nan ba jari yake buƙata ba, illa in dai kana da lafiya za ka samu ka tara kuɗin da za ka je ka fara waccan sana'a taka. To abin da nake so mutane su jajirce, su san cewar duk abin da za ka yi, ka yi haƙuri, ka jajirce, sannan kuma duk wahalar abu in dai ɗan adam yana yin sa, in dai ɗan adam yana yin sa, mutum yana yi, to ka ƙaddara cewar kai ma za ka iya yin sa.
To Malam Abubakar, na'am. A jure. To masha Allah, Allah ya iya mana baki ɗaya. Masu sauraro, saboda lokaci a nan za mu ja labulen shirin a madadin bakon namu Malam Abubakar Murtala Ibrahim, mamallakin mujallar Matashiya, da kuma abokin aiki Shamsuddin Mustapha Dan Haki, sai Abubakar Muhammad Sani Abubakar wanda ya sada mu da kuma yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin, amin. Mm, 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 mm. Alaikum assalam.
Iri-iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu mun tsage.